Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Littafin da marubuciya Asma Babba ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Kada ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Naziya kunya ce duk ta ishe ta. Nabila ta ce, "Munafuka, ki zauna ki lalace a kallon Annur, an ce ki koma ɗakin ki kin ki, ba kya zuwa taya shi kwana, ba ma kya sanya rabe ki, wai me ke faruwa ne, kin ki bayani. Ai kenan, tunda haka kika zaɓa wa kanki kike ganin ya fiye miki, sai ki yi ta yi. Ki sani dai miji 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 ne, kuma Allah zai kama ki da haƙƙinsa. Yanda Annur ya damu da ke, amma haka kawai akan banzan shirmanki kina kuntata zuciyarki da zuciyar mijinki, ko ma dai menene kam, ni dai ba ruwana, kun fa kusa ai, sai ki dinga satar kallon sa kina ɓuya kamar ɓarauniya. Tsakanina da ke Nazi'a ba kunya, amma ban san me yasa kika canja ba." Nazi'a ta tsaya tare da tsarawa Nabila ido, hawaye ya cika mata ido, kamar ta faɗa mata kamar kuma ta barta. Zaki Nabila ta yi ta ja, sai ki ta yi, kin san halina yar jamhuri ce ni, sai na ci ubanki yanzu, ba ruwana wallahi. Nazi'a ta tuna da inkiyar mahaifinta ɗan jamhuru, a fili ta furta, sunan wani babana kenan fa, Aminu Tukur ɗan jamhuru. Nabila ta ce, gidan uban wa kika ga uban naki in banda a bashi mu ki dalla maza. Dariya Nazi'a ta saki ba shiri ta ce, shikenan tunda baki yarda ba. Nabila ta gyara kwalliyarta ta yi driving kanta zuwa shopping tare da Pretty suka tafi. Nazi'a kuwa bedroom ɗin Annur ta wuce, ta iske shi ya kwanta ƙasa yana ta bacci. Ya yi matashi da fulo, tausayinsa ya kama Nazi'a, ta zauna a gefensa tare da kafe shi da idanuwanta masu haske. Jajayen lips ɗinsa ta shafa hankali. Gaba ɗaya sai ta mai da hannunsa kamar saman sumarta mai santsi ta shafa tare da furta, na yi sa'a mijina, ina son ka matuƙa, duk duniya ban da kamar ka, ina son ka, babu wanda ya sai raba da kai, ya zauna lafiya, idan babu ni babu kai, in dai da kai to ba ni da matsala, Allah ya baka lafiya da tsawon rai, kai ne bangona. Hawaye ziraro mata ta ce, wayyo antina, ya sanya da raina, ba kyauta miki ba ko kaɗan. Wala Nur ya buɗe idonsa a cikin na Nazi'a tare da murmusawa ya ce, amin my wife, ni ma ina son ki, ba ni da kamar ki, sannan me aka yi wa momina har ake jin tausayinta? Kunya ta kama Nazi'a, ashe duk yana jin ta, ba bacci yake yi ba. Miƙewa ta tare da arcewa ta bar ɗakin. Murmushin jin daɗi ya saki, sannan ya fito ya iske ta ta ɗauki Fuad suna ta wasa. Asad ya sallami baki yana falon. Suna hira da Nazi'a. Asad ya ce, Nazi'a, wai aka yi da kika tsinci kanki a gidan mafiya? Baki ba mu labarin yadda ake yanka mutane ana feɗe su ba. An ce sai an fara aske musu gashi sannan a yanka, haka ne? To ke ba a kai ki na layin ba kenan ko? Nazi'a zuciyarta ta ce, ka ji son gulma wurin Asad kamar mata masu son tsegumi. Anu ya ce, ai ba za ta faɗa ba tunda su Abba da mutane wanda suka zo ta taya mu murna ta kuɓuta suka dinga tambayar ta, amma bata bayar da labari ba. Asad ya ce, ni ya za ta faɗa min ko Nazi'a ta shararo ƙarya tare da cewa, Allah sarki, wani tsoho ya bani tausayi yanda a gabanmu aka salsale mai farin gashinsa yana wayo Allah, amma haka sarkin yanka ya sharara masa wuka a wuya, kai karan tsira ne. Wani ya zo da katon botiki ya tare jinin ya kai shi wani ɗaki ya adana. Haka aka feɗe dattijan nan, hanjinsa cikin katon daro aka juye shi aka tatse shi. Ga mata masu suya suna wankewa ana suya. Ban taɓa sanin haka mutum yake da mai ba sai ranar. Asad ya ce, Allah sarki, cike da tausayi. Nasiya ta ce aka ware koda ta hanta a wani katon kwano. Annabi ya gyara zama ya ji labari ya ce, ya kika ji kamshin naman? Nasiya ta ce, baka ji ba, da ya sha albasa kamshi kamar me, da ke naman tsoho ne, ai ba zai yi laushi ba, kamar naman tsohuwar dabba ne, za ki ji tauri.
Asad ya furta irin ya gane ɗin nan. Naziya ta ce, kamar kana wajen Daddy, kaga da mutanen 'yan mafiyan nan suka fara ci kamar suna cin jijiya tsabar tauri. Haka suke ja kamar haƙorinsu zai fita. Asad ya ƙara da cewa kuma ba zai yi daɗi da ɗanɗano ba saboda ya gama tsufa. Naziya ta ce, amma wata yarinya 'yar shekara 5 da aka yanka da namanta a kaso har gwargwajewa yake a kasko saboda yarinya ce. Anu ya ce, kamar na tayin akuya, Daddy. Asad ya ce, ai kuwa dai gaskiya kun ga tashin hankali, Nazi'a. Nazi'a ta ce, subhanallah, ai farkon gani na an yanka mutum sai da na su maso biyar. Anu da tausayawa ya ce, sorry sweetie, sun cutar min da ke. Asad ya ce, ai Nazi'a ta gaji Nabila, domin kuwa su gaba ɗayansu jinin jarumai ne. Haka dai Nazi'a ta zauna ta yi ta zuba musu ƙarya yadda take so. Nabila ta iske su ta zauna ita ma tana ji, amma saboda Nabila ta yi mugun sanin Nazi'a, tana ji tana dariya ta ce, ƙaryar banza, ai daga ji na san ƙarya kike Nazi'a, ni da na raine ki. Ta kalla sa ta ce, honey, wallahi ku daina yarda, ai wannan labarin na Nazi'a kamar hoton kashi haka yake. Asad ya ce, Allah ya shirye ki Nazi'a, tun da har za ki zauna gaban surukinki ki zinda maƙarya haka, ai duniya ta lalace. Yaran ƙarshen zamani ne yanzu, ba da ban Nabila ba da tuni kin binne mu a gidan ubanwa aka kai ki. Dariya Nazi'a ta ce, ai yanzu ko na faɗa muku ba yarda za ku yi ba. Anur ya ce, wani abin fa take ɓoyewa, maybe Nazi'a ta galla masa rara kawai. Abba ne ya bakin motarsa a gidan Asad, yana shigowa da katuwar bulalarsa zabgegiya, yana zuwa ya ce, ina Nazi'an dan ubanta? Uban waye ce ki zauna a gidan Nabila? Ba ki da hankali ne ko mahaukaciya ce ki? Yaushe aka yi auren naki gaba ɗaya da har za ki da gida ki tare? Ai neman a zage mu a duniya ko? To wallahi kin ga Nabila ba za ta iya miki komai ba, to ni zan iya. Asad ma ba zai takura ki ba, shine ke mana tabara ko har a ci ki koma ki ce ba za ki koma ba. Ina kika taɓa ganin an yi haka? Su Nabila da kike gani suna son ɗansu, duk abin da kika masa dole su jawo shi. Ana miki kara da alkunya ba kya gani. Abu ya furta tare da kai bulala ya tsula wa Nazi'a, amma bata sauka a jikin Nazi'a ba sai jikin Annur, wanda ya sauri ya tare bulalar kar ta sauka akan sahibarsa. Annur ya ji zafi ya matsa gefe ya ce, ya haƙuri baby, karki sa a barki, zafin nan zai iya kashe ki. Abba ko ya dage ya fara zuba Nazi'a bulala, ta miƙe da gudu tana kuka. Sai Asad ne da Nabila suka riƙe bulalar tare da tausar Abba, amma ya ce shi ba zai bari gidan ba sai ta haɗo kayanta sun tafi gidansu. Da sauri Nazi'a ta haɗo kayanta da dan bukatunta, tana famar raska kuka ta fito. Nabila ta riƙe hannun Nazi'a ta ce, ki haƙuri, gidan dama tun da kuka bari kullum 'yan aiki suna zuwa su gyara shi, ba abin da za ki yi idan kin koma. Nazi'a ta ce, to mun gode. Anur kam dama shi ya je ya faɗa wa Abba komai. Kawai mota ya shiga yana murna, ta shiga gaba ya ja suka tafi. Tun da suka tafi Nazi'a ke goge hawayenta tana kunkuni ita ɗaya. Anur da ya murmushin jin daɗi yake, gwara su koma, ko me za ta yi masa ta yi suna su biyu. Hanya ya ɗauke tare da kai su wani wajen cin abinci, ya musu take away na kayan makulashe iri-iri, suka nufi gida. Bata ce masa ƙala ba, shi ma haka har suka isa gida. Zuwan su gida ke da wuya ta ga ko'ina neat yana kamshi da sheƙi. Bedroom ɗinta ta wuce direct tana fushi, shi kam kayan ya kwaso tare da shigar da su kansa har bedroom ya kai mata nata. Lokacin ma ta shige wanka abinta, shi kuma abin da zai iya ci shi ya ci, ya mai da sauran kicin. Ko da Nazi'a ta fito wanka ita ma ta yi kwalliya, ba ta tsaya yi ba ma tana shafa lotion ta zauna ta shiga cin kifi gasasshe da chips ya sha haɗi. Sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta sha fruit tare da shiga toilet ta tsaftace bakinta da hannayenta. Ta kai sauran kicin tana dawowar rigar baccinta ta sa ‘yar guntuwa ga ta shara-shara. Tare da shafa turarruka ta fesa room freshener sannan ta kwanta a sama lafiyayyen gadonta ta kashe light. Bangaren Annur kuma yana sa kayan baccinsa masu kyau, dark brown ne and white, sun yi kyau sosai. Bangaren Nazi'a kuwa saman bed ta kwanta abinta ƙarfe 9 da na dare lokacin. Annur ganin shiru ya san ba za ta zo ba inda yake, ya rasa miki damunta, da kansa ya taka zuwa room ɗinta.
Tana jin sai ya shigo tare da zama a gefen bed ɗinta cike da nutsuwa ya ce, "Na san baki bacci ba, tashi mu yi magana." Ba musu ta miƙe tare da zama ta kunna light ya ce, "Da Allah ki dubi girman Allah ki sanar da ni me ke damunki, ko ni ne ba kya so yanzu, ko wani laifin ne aka miki?" Nazi'a ta ce, "Ba komai, wannan ba abin da ya shafe ka bane." Shikenan, amma ni me na miki kike guduna? Ba komai, Nazi'a ta furta direct. Ya ce, "Shikenan, na gane ba kya so kawai na raɓe ki shine kike min haka. Insha Allah ba zan sake raɓar ki ba tunda daga hakan kike so mu zauna. Idan na dame ki ki yi haƙuri." Ya miƙe da niyyar ficewa. Nazi'a ta yi riƙo wandonsa zai fusge ya fita, da sauri ta sha gabansa kamar walƙiya. Hanya ya nema zai wuce ta gefenta, ta rungume shi tare da sakin kuka. Anu ya tsaya cak yana jinta ya ce, "Kin ga abin da kike yi, wannan kukan naki yana ɗaga min hankali. Wallahi da kin san yadda nake ji da baki kukan ba." Nazi'a murya na rawa ta ce, "To ba ka share min hawaye na." Cike da shagwaba harshen sa ya sa yana lashe mata hawayen tas ya gama. Hannunsa ta riƙe tare da jansa saman bed ta ce, "Mu kwanta." Sai hawaye yana kallonta ta tura shi saman bed ɗin suka fada saman bed ɗin. Kwantawa ta yi a kansa gaba ɗaya ya ce, "In dai haka ne to a yi min abin da nake so." Nazi'a ta yi dariya ta ce, "Menene hakan?" "Bari na koya maki," ya furta tare da manne bakin su waje ɗaya suka shiga wata duniyar ta daban. Suna cikin yin sha'aninsu ne wayar Nazi'a ta shiga yin ƙara a wajen. Da sauri ta jawo wayar ta duba ta ga babbanta ne. Ɗagawa ta tare da gaisar da shi. Ɗan jamhuri ya ce, "Nazi'a, yau kin koma gidan mijinki. Kar ki sake ki karya min alkawari. Zan iya yin komai akan mijinki. Na baki labari na kin ji rashin imani na a baya, kar ki bari na dawo ruwa. Kika karya alkawari na sai na aika Annur lahira, ki kiyaye." Nazi'a tsorace ta ce, "Insha Allah," tare da kashe wayar tana mamaki. Ya kai ɗan jamhuru ya sake sanin komai a kansu ne. Annur ya ce, "Waye wannan ya kira min mata da daddare?" Nazi'a ta yi ƙarya ta ce, "Mai kafi ne wanda na ce maka zai min wasu document." "Ok, mu je mu yi wanka kar mu kwanta da najasa," Annur ya furta tare da ɗaukanta. Nazi'a ta ce, "Ni fa period nake yi, idan ka je ka kalli kazanta, ni ba zan je ba. Ni wanka bai hau kaina ba, na sani, mu je ki taya ni." Bayan ta taya shi yin wankan ne kawai ita ma ta yi wani da sabulu. Ko kyankyami babu, Annur da kansa ya naci sai ya yi mata. Da kansa ya cire mata pad ya sa mata wani ya ɓoye. Kwanan Nazi'a 3 da dawowa ta samu tsarki, sai dai ba ta da sukuni. Anur yana yawan kama ta tana tunani ko kuka ko ya tambaye ta ba ta faɗa mishi matsalarta har ya gaji. Gashi kuma sai ɗan jamhuriya kira ta yana mata barazana zai kashe Annur ɗinta. Kamar kullum tana kicin tana girki. Sanye take cikin bum short ɗinta da yar ƙaramar riga koya da raninta ana ganin cibiyarta. Annur kam tunanin nasa ansa ya dame shi. Ƙarfe 1:30 ya fito zai bar ofis, sai ga Asad ma ya fito, tunanin Nabila ya koro shi zai yi gida. Anur yana ganin sa yana ƙoƙarin shiga mota, sai yake cikin suit farare sun yi masa kyau matuƙa, ga su fitted farar motarsa ita ma. Asad cikin faɗa ya ce, "Na za ka tafi aiki kaca-kaca ofis, za ka wani tafi gida, sarki mai mace." Anur cike da shagwaba ya ce, "Daddy, kira na ta yi fa na taya ta aikin girki." "To sannu tattabara, ka je ka yi ta neman kuɗi kuma ka koma taya matarka aiki. Kai wani irin mutum ne? To ka koma ka kula da komai, zan je na kai mahaifiyarka asibiti." Anur ya ce, "Daddy, yunwa nake ji, har wani hazazo fa nake gani a idona kamar ana hunturu. Daddy, dan Allah ka taimaka min." "Koma hunturun uban me ake yi? Ka koma ofis ɗinka. Ka koma ofis ɗina ma ka ƙarasa aikinka, kar ka bar wajen nan sai ƙarfe 5, na faɗa maka. An jima meeting gare ni, mun yi baƙi." Anur yana kallon Asad ya shiga motarsa. Laɓeɓiya gaske direba ya ja suka bar building ɗin gaba ɗaya. Anur kamar zai fashe da kuka haka ya dinga yi wa ma'aikata masifa yana tsaki. Wani ne ya knocking cike da masifa. Anur ya ce, "Idan za ka shigo ka shigo, idan ba za ka shigo ba ka cika min kunni, aikin banza. Shiga ofis ma kamar za ka je gidan matar aure." Sorry sir, mutumin ya shigo ya ce, "Wanda za a sa wa hannu a fayil ne ya ce ya zo, Alhaji Shitu." Yana tsaki ya fusgi takardar tare da signing ya bashi.
Cikin masu kula da abincin ma'aikata na wata Karima ta shigo ta ce, "Sa kayan su na abinci ya kusa karewa." Anu cike da masifa ce, "To ku ɗauko cokali ku cinye ni na ci, ko ku mai da ni fara ku dama da ludayi ku shanye ni." Sai ya manta idan yana magana da mace ya yi ta ba ta sunan Naji'a. Tebul ya buga da ƙarfi tare da furta, "Ki wuce kafin na mare ki da wata mummunar fuskar ki." Karima tana mamakin masifar Annur, mutum ne mai kirki fa irinsa. Murja kuwa duk jama'a sai tsoronta tsohonta bazawari wato na ta'ala ya kawo musu cefane har ya gaji, kuma Murja ta ƙi yarda a yi maganar aure. Dattijo ya gaji, ranar da ya zo zance Murja tana wajensa ya ce, "Murja, zuwa na yi a yi ta ta ƙare, na gaji da gafara sabon ga kawo ba." Murja ta ce, "Halina da kai gajen haƙuri, kin ƙi ki faɗa min gaskiya, kina sona ko ba kya sona?" Murja ta ce, "Matar mutum ai kabarinsa, dattijo na kuma musulmi ɗan uwan musulmi ne, mutum ai ba zai ƙi mutum ba, kuma niyya na kulle ta a raina, ai min adda Allah ya shirye ni, shirya nake nema, kin raina min hankali Murja, zancen da na muke miki daban, wanda ke min kima daban. To wallahi baki isa ba, ban ci nanin ba, nanin ba za ta ci ni ba. To ko ki aure ni ta lumana hankali kwance cikin farin ciki, ko ki aure ni ta ƙarfin siya."
Sai ruwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku. Ai sauraro.